للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu ganinmu da bibiyanmu ta cikin wannan shiri namu na Albayyinat, inda muke tare da manyan malamai. A dama na akwai Dr. Muhammad Nazif Inuwa, a haguna akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara. Za mu ci gaba da tattaunawa akan shafi na 15 cikin Suratul Baƙara, inda muka ɗauko bayani tun daga aya ta 94 zuwa ƙarshen shafin aya ta 101. Za mu ƙarasa bayanin da ke kan wannan shafi, sannan mu yi ɗauraya. Idan wanda suke tare da mu suna bibiyan mu, za su ɗauko Alƙur'ani bugun Madina, wanda aya ba ta shiga aya a kowane shafi, su kalli shafi na 15, za su ga bayanan da muke yi game da waɗannan ayoyi, waɗanda dama makasudin saukar da wannan littafi shine domin shirya ne, hudan lil muttaqin, shirya ne lin nas, shirya ne lil muttaqin, hudan wa bushra lil mu'minin. An saukar da Alƙur'ani domin a yi imani magana Allah ne, an saukar da Alƙur'ani domin a koyi karatunsa, an saukar da Alƙur'ani domin a san ma'anarsa da fassararsa, a fahimce shi, sannan an saukar da Alƙur'ani domin a aikata shi, an saukar da Alƙur'ani domin a gaskata labaransa da hukunce-hukuncensa, a yi magani da shi ma a nemi tsarin Allah da shi kuma ya aiki da shi. A cikin aiki da Alƙur'ani akwai arzikin duniya, akwai arzikin lahira. Man ja'ala alqur'ana amamahu qadahu ila aljanna, wa man ja'ala alqur'ana wara'ahu saqahu ila nar. Wanda ya riƙe Alƙur'ani yayi aiki da shi, Alƙur'ani zai masa jagora zuwa aljanna. Wanda ya sa Ƙur'ani a baya, Ƙur'ani zai tankaɗa shi zuwa wuta. Mai ce mashtama qaumun fi baitin min buyutin la yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffathumul mala'ikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu. Waɗannan manyan darajoji guda huɗu ana samun su ne a inda ake darasin Alƙur'ani. Da inda mutane suka haɗu a ɗaki daga cikin ɗakin Allah ko ɗakunan Allah, su ne masallatai da majalis na ilimi, ya tadarasun, suna koyar da junansu Alƙur'ani da ma'anarsa da abin da ya ƙunsa, to za su samu darajoji guda huɗu. A iya binciken malamai suka ce babu wata majalisa da ake samun daraja guda huɗu, kowace daraja ta gabanta ta fi ta girma, sai a gurin da aka haɗu ake karanta Alƙur'ani. Na farko, nazzala alaihimus sakinatu. Idan ka riƙe Alƙur'ani kana karantawa, kana bin ma'anoninsa da fassararsa da ma'anoninsa, to za ka samu nutsuwa. Ba abin da muke buƙata kuma a wannan zamanin irin samun nutsuwa, saboda damuwa da ake ciki, wani har zai iya zuwa ya kashe kansa saboda damuwa. To nazzala alaihimus sakinatu. Sannan abu na biyu da za a samu a wajen majalisin Alkur'ani shine ghashiyatuhumur rahama. In an ce gashiya, abu ya lulluɓe ku, ya ta zuba a kanku, ya zama kun cika cikinsa. To kuma rahaman nan ita ake nema. Mutum ya samu nutsuwa, ya samu rahama. Sai abu na uku, wa haffathumul mala'ikatu. Haffathumul mala'ikatu za a yi mafassara guda biyu. Mala'ikun sun kewaye za su ba su kariya ne. Idan mala'iku sun kewaye za su dinga neman Allah ya musu gafara ne. To kowanne daga cikin biyun ya faru, to haffathumul mala'ikatu daraja ce babba. To darajar da tafi kowace shine zakarahumullahu fi man indahu. Ma'ana suna ambaton Allah yau, kuma Allah ne zai ambace su. Fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Wani malami yana cewa in kana son kai magana da Allah, to ka karanta Alkur'ani. In kana son Allah ya magana da kai, ka tada sallah. Saboda haka kun ga a cikin sallah ma kuma Alkur'anin ake karantawa da tasbihi da tahmidi. Da muka dubi waɗannan ayoyi, za mu ga aya ta farko an rufe ta da in kuntum sadiqin. Aya ta biyu an rufe ta da wallahu alimun bizzalimin.
Aya ta uku an rufe ta da wallahu basirun bima ya'malun. Aya ta huɗu an rufe ta da hudan wa bushra lil mu'minin. Aya ta biyar an rufe ta da fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Aya ta shida wa ma yakfuru biha illa al fasiqun. Sannan aya ta bakwai bal aktharuhum la yu'minun. Sannan sai aya ta ƙarshe ka annahum la ya'lamun. To mun tsaya a gurin da Allah ta'ala ke cewa walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin. Haƙiƙa mun saukar maka da ayoyi bayyanannu waɗanda suke a fili ƙarara. Wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Babu waɗanda suke kafirce ma waɗannan ayoyi face waɗanda suke fasikai. Allah ce awa kullama ahadu ahadan, yanzu a ce duk sanda aka ƙulla wani alƙawari da su, nabazahu fariqun minhum, sai wani shashi daga cikinsu su yi watsi da wannan alƙawari. Allah ce bal aktharuhum la yu'minun, mafi yawansu ba su yi imani ba ne. Walamma ja'ahum rasulun min indillah, Allah ce lokacin da manzo ya zo musu daga wajen Allah, manzo kuma daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gasgata abin da ke tare da su, nabaza fariqun, sai wani shashi suka yi watsi min allazina utul kitab, daga cikin waɗanda aka ba littafi kitaballah, suka watsar da littafin Allah wara a zuhurihim, a can baya, ba su watsa shi gaba ba, ba su watsa shi dama ba, ba su watsa shi hagu ba, sai suka watsa shi baya. Abinda aka watsa baya ko da wuya a sake bin ta kansa. Sai Allah ce ka annahum la ya'lamun, kai ka ce ba su sani ba. Malam, mu kalli waɗannan ayoyi mu ga abubuwan da za mu ƙara fitowa da shi na ma'anoni game da tadabburi na Alƙur'ani da muke ƙoƙarin fitowa da abin da Allah ya hore mana na fahimta. Dr. Muhammad Nazif.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinat. Ayoyin da Allah maɗaukin sarki ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam iri biyu ne. Akwai ayoyin da ake karantawa, su ne na Alƙur'ani. Akwai ayoyin da sai dai a gansu, su ne kamar mu'jiza. So da haka duka wannan bayyinat ɗin nan yana tafiya ne kai tsaye zuwa ayoyi wanda ake karantawa, su ne ayoyin da aka saukar da su na Alƙur'ani. Amma kuma za a iya shigar da mu'jiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani, shine mafi girman ayar da izo da ita. Cikinsa akwai labarai, a cikinsa akwai hukunce-hukunce, akwai tsoratarwa, akwai yin albishir, akwai kwaɗaitarwa duk a cikinsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wasu abubuwan wanda su ma za su ƙara tabbatar da cewar lallai shi daga wajen Allah yake, ba shi ya turo kansa ba. Shi yasa ya ce wala qad anzalna ilayka ayatin bayyinat.
Ilaika bayyana.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko tukuna ba shi ne ije ya ce yana son a bashi ba, Allah ne ya zaɓe shi cikin halittarsa duka. Sannan ma a cikin halittar aka duba ƙasashe, aka duba ƙabilu, aka duba gidaje, aka ɗauko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka kirawo shi da khiyarun min khiyar.
Min khiyar min khiyar.
Shi komai nasa sai da aka zaɓo shi, aka tantance shi.
Sai da Mm.
Saboda haka littafinsa shine mafi girman littattafan da Allah ya saukar, domin shine littafin da ba a gajiya da karanta shi, ba a ƙosa da karanta shi. Abinda magabata suka karanta suka fahimto a cikin Alƙur'ani, a wannan lokacin ma Allah zai iya ba wasu daga cikin bayinsa dama su karanta su fahimto ƙari akan abin da waɗancan suka karanta. Kuma za ka ga wani irin littafi ne da Allah ya ce da shi littafi ne wanda yake komai nasa a fili yake, ya dace da kowane yanayi, ya dace da kowace al'umma. Shi yasa in ka tashi daga nan ƙasar ka tafi wata ƙasar, Alƙur'anin da yake nan da shi ne a can. Sannan yadda muke karanta Alƙur'anin muna jin daɗin karanta shi, muna fahimtarsa, a can su ma haka suke karanta Alƙur'ani ɗin suna jin daɗinsa. To a nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya rufe ayar da cewar waɗannan ayoyin babu mai kafirce musu sai fasikai, wa ma yakfur biha illa alfasiquna.
Illa fasiqun.
Watan waɗanda suka yi wa Allah tawaye, waɗanda suka yi wa Allah khuruji, su ne suke kafirce waɗannan ayoyin su zo, saboda ayoyi ne tunda Allah ya kira su da bayyinat, kowa zai iya gane su kuma kowa zai iya fahimtar su. Shi yasa zaka ga Alƙur'ani balarabe ne, amma waɗanda suka fi ƙoƙari akan Alƙur'anin za ga ba larabawan ba ne. Kuma wannan ba wai yana nuna mana cewar larabawan Ko sun gaza ba ne, ko ba su iya ba ne, ko kuma wani a'a, wani abu ne ake son a ƙara tabbatar da shi na matsayin Alƙur'ani ɗin. Shi sa sai aka hore shi, waɗanda ma ba Larabawan ba sun iya.
Laqad yassarna al-Qur'ana
Lizzikiri, kuma kowa yakan iya nutso a cikin Alƙur'ani. Yanzu misali kamar haddace Alƙur'ani, ai za ka ga yanzu ka ɗauko a duniya wanda suka fi shahara da hadda Alƙur'ani, ai ba Larabawan ba ne. Ko kuma ƙasashen da aka fi samun zunzurutun mahaddata Alƙur'ani za ga ba daga
Ƙasashen Larabawa.
ƙasashen Larabawa ɗin ba ne. So wannan shi yasa can ayar maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki da yake cewa fa innahu nazzalahu
Ala qalbika litakuna minal munzirin.
ala qalbika To suna magana a nan akan cewar shi Ƙur'ani duk lokacin da mutum Allah ya taimake shi ya iya haddace aya 1, aya 2, aya 3, 4, 5 ko abin da ya kama da wannan, Allah cikin hikimarsa wannan gurin da Ƙur'ani yake zuwa ya zauna, tunda ai mazubansa shine zuciya kamar yadda ka faɗa. To zamansa a cikin zuciyar aka ce sai aka raba abin gida biyu. Akwai matakin farko zai zauna a nan, akwai lokacin da kuma yake tashi daga wannan mataki na biyu na farko ɗin ya faɗa cikin mataki na biyu. Shi yasa za ka ga mafi yawancin waɗanda suka hidimta wa Alƙur'ani wajen haddace shi suna mutuwa da abinsu. Suna cewa akwai zakira ta farko, akwai kuma zakira ta biyu. Akwai yanayin haddar da za ka yi ina nan a zakira ta farko, wannan shine ake neman sa a rasa wani lokacin. Akwai kuma wanda ya faɗa waccan zakira ɗin ya zama jiki, ya zama jiki, ya zama tsoka. Kuma wannan shi ma ina daɗa nuna mana cewar Alƙur'ani ɗin nan daga Allah yake. Domin bani jin yanzu akwai wani littafi wanda ake masa irin haddar da ake wa Alƙur'ani. Babu shi. Har yanzu ba za ka taɓa ganin wani alarma na Bible ba.
A ce an haddace, an rubuta, an haddace, an rubuta.
Tsohon alkawari da sabon alkawari an rubuta babu. Ba za a samu ba.
Kitabatan wa hifzan.
Shi duk sanda ake zaga akwai littafi ana ta ƙoƙarin a duba a ce akwai kaza, amma shi Alƙur'ani yana nan. Inda yanzu za a ce duk wani guri da aka taɓa jin an rubuta Alƙur'ani ko guraren da ake bubbuga Alƙur'ani a ce babu su yanzu, wasu suna nan za su zauna su sake rubuce shi, saboda littafi ne na ƙarshe. Littafin ƙarshe kuma yana daga cikin abin da zai tabbatar maka cewa littafi ne na ƙarshe rashin canjuwarsa. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa kullama ahadu ahadan nabadhahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Wannan kamar yadda malam ka faɗa ina daga cikin muguwar siffa ta Yahudawa a bar zargi. Ba za a taɓa alƙawari da su ba face sun saba. Kaga wannan abu ya samo asali ne. Sun yi da annabawansu sun saba. Allah ya sanar da annabawansu kun yi alƙawari akan kaza sun saba. To ashe yanzu ba abin mamaki ba ne dan an yi wata yarjejeniya da su sun karya wannan yarjejeniyar. Ba za ku tsallaka can ba sun tsallako. Ba za ku ƙwace abu kaza ba sun ƙwace. Ba za ku yi wasu wani abu kaza ba mun yi. Wannan ɗabi'a ce tasu. Kuma wannan shine zai nuna mana hatsarin musulmi ya siffantu da irin wannan ɗabi'ar.
Musamman a yanzu da ake lokacin siyasa.
Yawwa, a yi alkawari.
Mutum ya ta ɗaukan alƙawura.
Yawwa, duk kamata yi duk abin da ka san ba za ka iya ba kaka ce za ka yi. Ku taimake mu da addu'a kuma ku jefa mana ƙuri'a. In muka samu, in Allah yadda za mu kamanta. Amma ɗauko alƙawura mutum ya ta cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, to sai mutum ya je sai ya ga kuma labarin ya sha bamban. To kaga a nan Allah Maɗaukakin sarki ya kore wa mafi yawancinsu imani, ce bal aktharuhum la yu'minun. Kaga ba a ce gabaki ɗayan su kulluhum la yu'minun ba, sai aka ce bal aktharuhum la yu'minun, saboda akwai waɗanda suke sun yi imanin kuma alƙawarin da aka yi da su Yawwa, alƙawarin da aka yi da su sun cika.
Kulluhum. Sai dai kaɗan ne. Yan kaɗan ne.
Sannan dokokin da aka ɗora musu wasu ɓangare daga cikinsu sun aikata. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mafi yawancinsu ba sa yin imani. Sannan za mu ga aya ta ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walamma ja'ahum rasulun min indillahi. Wannan maganar cewar manzo da izo musu daga wajen Allah. Ar-rasul a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da abin da annabi ya zo da shi, na farkon abin da suka fara rigima da shi siffarsa, wanda sun santa. Allah ya gaya mana cewar ya arifuna hu kama ya arifuna abna'ahu. Yadda suka san 'ya'yansu da suke rayuwa da su a gidajensu, haka suka san annabi Ta bayanin siffofinsa wanda suka zo a cikin littattafansa. Tunda an faɗi sunansa, an faɗi kamanninsa na jikinsa da yanayinsa da halayensa, duk sai da aka faɗa. Hatta inda ma za a haife shi akwai bayani a cikin littafinsu. Sannan inda zai yi hijira.
Wani ƙari ma da aka ce musaddiqul lima ma'ahu.
To abin da ya zo da shi ba
Da ma a ce ya ƙaryata naka sai ka ce a'a, ai ni na ƙi yarda da shi ne saboda ya ƙaryata nawa.
to haka ne. To amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna musu wannan bayanin, shi yasa aka ce su bani Isra'ila ɗin nan wasu irin mutane ne wanda Allah ya musu baya-baya iri-iri, amma kuma ba su yi amfani da wannan baya-bayan ba.
Walaqad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin.
Ka gani abin da Allah ya yi musu na irin fifita da yi musu da irin yawan manzannin da Allah ya tura a cikinsu. Kuma kowane manzo in ya zo za ga babu wani manzo da suka kare da shi lafiya. Duk annabin da Allah ya tura banu Isra'ila saga wani sun kashe, sun ƙaryata, sun maƙage, sun ba abin da ba su yi ba. To Allah Maɗaukakin Sarki a nan sai yake cewa mafi yawancinsu watan sun siffantu da siffa ta jahilci. An kore musu ilimi ga baki ɗaya.
Ka annahum la ya'lamun.
To kaga a nan da aka ce ka annahum la ya'lamun, in ka duba zahirin aya sai ka ce to Allah ya ce ka annahum la ya'lamun, amma kuma ga su nan in ka koma ɓangaren ilimin littafin su akwai ilimin, in harkar ilimin duniya akwai ilimin.
Amma ba shi da amfani.
Ashe idan mutum ya zamanto ina da ilimi amma baya amfani da ilimin nasa, to in ka ce da shi jahili ma baka yi kuskure ba, tunda ilimin bai masa amfani ba.
Kamar bai sani ba.
Amfanin ilimi shine aiki da shi. Saboda haka wannan yana nuna mana na farko tukuna, in an yi alkawari kada a saba. Sannan a nemi taimakon Ubangiji, kada mutum ya ta'allaka da dabararsa ko wayansa. Kaga waɗancan mutane ai su sun yi ƙoƙari sun ta'allaka da wayo da dabara, amma dabara sai ya zamanto bata fishe su ba, bata nuna musu abin da ya kamata su yi ba. Saboda haka bayan an nemi taimakon Ubangiji, sannan kuma a dinga dagewa. Ita zuciya da kake ganinta mafi yawanci duk wani abu wanda zai mata amfani ba son sa take ba. Sai an yi ƙoƙari an ja ta an tausasa ta. Yau da gobe ana tausasa ta shine sai ta saba. Idan ba ta saba ɗin ba shikenan sai ta fanɗare, sai ta gagari mai ita. Ina ga saboda yanayi za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, in mun dawo sai mu sake duba waɗannan ayoyin. Assalamu alaikum wa man wala. Jama'a masu kallon mu da bin mu a cikin wannan shirin, mun sake dawowa daga hutun rabin lokaci. Za mu sake kallon waɗannan ayoyin yadda watakila akwai wasu darussa da suka rage wanda za mu sake kalla a fito da su domin mu ga abin da za mu amfana da shi a cikin waɗannan ayoyin. Na ga Dr. Abdulkadir Ismail.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wato a nan wani darasi da Ubangiji Subhanahu wata'ala yake koya mana cewa kar mu yaudaru da kallon Yahudawa akan cewa kamar komai nasu iri ɗaya ne, wato a dunkule suke. Saboda a can baya Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gaya mana idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa al-haqqu musaddiqan qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu in da kaga idan mutum ya zo zai ɗauka kamar gaba ɗaya ne, za su ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, zai ɗauka duk Yahudawa ne, kamar wata al'umma ce wadda take dunkulalliya kansu a haɗe. Ashe ba haka ba ne. Da ga Ubangiji ya bayyana mana a waɗannan ayoyin guda uku, so biyu yana cewa na baza fariqun, na baza fariqun. Wani ba ashe akwai wanda 'yan tawaye, akwai kuma 'yan kaɗan waɗanda ya zamanto ba 'yan tawaye ba. Ma'ana kenan tahsabuhum jami'an ne amma wa qulubuhum shatta. Wannan kuma wannan darasi ne ga mu'minai dan kar waɗansu su zo su yi misali a yi yawa hali irin nasu kuma ya zamanto su firgita mutane da irin waɗannan abubuwan.
Da hali irin nasu.
Wani abu wato muhimmi da muka koya a cikin wannan warware alkawari, mu a addinin mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa sifa ce ta munafukai, kuma wannan sifar ta munafukai ya zo a abin nan da yawa a cikin ayoyi da Ubangiji ya yi mana bayani. Amma hadisin Abu Huraira misali da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ayatul munafiqi thalath idza haddatha kaza wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Wannan yana nuna mana ashe kenan domin idan mutum yana ganin cewa bai shiga ya tafi misali ya zamanto kafiri gaba ɗaya ba, da yana munafiki, shi ko munafiki dama ai ya bayyana imani ne ya kafira. To yayin da mutum ya ji a cikin zuciyarsa a shirye yake da ya warware alkawari, to wannan ya shiga uku. Shi yasa Abu Ubaida Sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Sayyidina Umar ya tura shi a matsayin komanda da a yaƙi ƙasar Rumawa. A lokacin suna ɓangaren Palestine da ɓangaren wannan ɓangaren suna yaƙi. To sai zamanto sun ci wani gari. Wannan garin ya kamata a ɗau mataki a kansu. Sai suka nemi amana. Manufa dan Allah a amintar da jininmu, kar a taɓa mu, kuma kar a taɓa dukiyoyinmu, kar a yi waye. Sai wani bawa ne a cikin musulmi. Sai ce na lamunce muku, na yi muku lamuni ba wanda zai taɓa ku. Haka za a gaya wa Abu Ubaida.
Wasa'a bi zimmatihim adnahum.
Haka za a gaya Abu Ubaida. Abu Ubaida ba shine komanda. Kaga komanda ne kamata ya ba da wannan umarnin. Sai da aka aiko wa Halifa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu yana Madina, aka ce gashi gashi wani abin da bawa ya mana. Bawa ne ba ma ɗa ba ne. Sai manzon Allah, sai Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce kar ku karya wannan alƙawarin. Don idan ku karya kun zamanto kun sufanta da Yahudawa. Ku ba su amincin kamar yadda ya amintar da su. Ga wannan aminci wani abu ne muhimmi kenan, kaga saboda in an karya tunda kamar alƙawari ya musu a madadin musulmi. To wannan misali mutum kuma har misali mata wanda dan za su ce kamar mata ko wani abu, mu duba abin da ya faru a Makka. A Makka lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo, har za a kashe.
Qad ajarna man ajarti ya Umma Hani.
Sayyidina Ali ya san wannan maƙiyin manzon Allah ne, zai kashe shi, ya yiwo kansa a kashe shi.
Shi ya ba da umarni ma cewa duk da aka gan shi a kashe shi.
Ya zo wajen Ummu Hani, yar uwar Sayyidina Ali, yake cewa ta ce to na baka aman, na baka mafaka cewa ba wanda zai taɓa ka. Sayyidina Ali ya dage sai ya kashe shi. Ita kuma ta dage cewa tunda ta bashi amana ba zai har ta zo wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda ya zo a cikin wannan hadisi, qad ajarna man ajarta ya Ummu Hani.
Ajarna man ajarti.
Duk wanda kika bawa amana, kika bawa wato mafaka, to mu mun bashi. To yawwa, to kaga wato alƙawari da misali ya zamanto wani abun ba komai ba a wannan lokacin.
Musulunci yana girmama mabiyansa da mutunta su.
Sawa'an a wajen shugabanni ne, shugabannin nan na siyasa ne, a'a ko shugabanni ne na wajen aiki wanda mutum zai ɗau mutum aiki, ga abin da suka yi da shi akan yarjejeniya ya zamanto ya tauye wannan alkawarin nasa. Ko kuma ya zamanto ma a cikin mu'amalar mu ta yau da gobe ta kasuwanci, wanda yawanci wannan abubuwan yanzu ya shiga ja wato riƙe wannan an yi yarjejeniya ga yanda za a yi waɗannan abubuwan a karya. Wani lokaci wani zai zo shine da tunanin, wani ya zo da kuɗin, wani ya ba da kuɗin, bayan ya yi shi mai tunanin zai zamanto ya tashi a tutar babu. To haƙiƙa wannan Ubangiji baya son sa. Da kuma rashin san da Ubangiji yake wannan abin zai iya janyo mana bala'uka da yawa. Hasali ma waɗansu bala'ukan abin da muka faɗa kenan. Kuma wani lokaci kamar yadda malamai suke faɗa, idan mutum ya tafi ya tafi a haka yana tunanin siffa ce ɗaya ta munafukai. To wani lokaci ya zamanto munafikin cikakke bai sani ba. Domin kamar yadda Ubangiji yake faɗa ne a cikin Alkur'ani, wani lokaci mutum ya zama munafikin amma bai ma sani ba, kamar yadda ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu. Idan mutum yayi din sai Allah ya biye wa mutum da wannan abu.
Ya ce bima akhlafu Allah ma wa'aduhu ma kanu
Ma wa'aduhu. Saboda saba wa Allah ɗin nan sai mutum, sai Ubangiji ya rubuta sunansa a cikin munafukai. To shi kuma yana zaton kawai har yanzu shi musulmi ne, alhalin tuni ya yi nesa da imani. Saboda haka yana da abu ne mai muhimmanci sosai wannan ayar ta maimaita mana waɗannan abubuwan. Abu na watakila wanda nake ganin na ƙarshe malam ya ishara zuwa gare shi, rashin imani da kuma sani ba wai abin nan ba ne, mutum ya sani ya ƙi. Ashe kenan idan mutum ya take sanin yana sani, su suna cewa sun yi imani da abin da aka saukar musu.
take sani.
To amma tunda sun ƙi yin aiki da imani da abin da ya saukar musu, to wannan sun koma cikin rashin imani. Shi yasa ma Ubangiji a can baya da muka karanta, wa idza qila lahum aminu bima anzalna qalu nu'minu bima unzila ilayna. Manufa sun san cewa wannan gaskiya ne, sai su zamanto sun ki. Kuma Abdullahi ibn Salam kamar yadda ya zo a cikin hadithin Anas, kaga ya bayyana mana bayan ya manzon Allah ya bashi waɗannan amsoshin guda uku, sai yake cewa to ya Rasulullahi, Yahudawa qaumun buhtun, mutane ne akwai wato ƙage da jifa, mummunan jifa. Saboda haka zan buya akan cewa ma sani ba, a gayyato su ka ji me matsayina. Haka gayyato su, me za ku ce akan Abdullahi ibn Salam? Ce ai huwa sayyiduna wa ibn sayyidina, wa suka yabe shi yabo cikakke. Da zan ce muku yayi imani da Allah da manzon Allah za ku yarda? Suke ce ai Allah ya kiyashe shi, Allah ya raba shi da wannan, wato ya fada cikin wannan abu. Sai aka fito da shi yayi imani, yake cewa huwa sharruna wa ibn sharrina. To iyayensa ma ba su tsira ba
Bayan kwa imani yayi.
bayan ko imani yayi.
Ya zamanto shine mafi sharri, iyayensa ma mafiya sharri, dan mafiya sharri, dan matsiyata.
A cikin ɗan sakanni sun canza maganarsu.
Saboda haka mu a matsayinmu na muminai, na musulmi wanda muka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a hirɗin mu ya zamanto mun sifantu da waɗannan sifofi.
Kuma wani abu malam, ilmin jarhi wa ta'dil ya kamata a gina shi akan adalci.
Eh.
Domin wannan kissa da ka ba mu yanzu wacce ta zuwa Sahih Bukhari, sukan da yaban akan mutum ɗaya ne, amma kuma
Eh. Mutane ɗaya.
mutane ɗaya ne suka yabi mutum ɗaya kuma suka soki mutum ɗaya kuma a lokaci ɗaya,
A kuma lokaci ɗaya.
Eh.
kuma ba komai ya ba saboda ya saba ra'ayinsu.
Kawai ya saba ra'ayinsu.
To kaga bai kamata dan mutum ya saba ra'ayinka yana da kirki ka soke shi, ko dan yana da tare da ra'ayinka bai da kirki ka yabe shi ba.
Ya yabe shi.
Sannan nabazu da Allah ya ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim. A cikin tafsirin Bagawi ya ruwaito daga Ibn Uyayna yana cewa da aka ce fa nabazuhu wara'a zuhurihim, ba fa ana ɗaukan hakikatan suka ɗau littafin suka wurga shi ba.
Suka jefa wa. Eh.
Ita Abil Hasan ma sun masa kwalliya ne, sun sa shi a akwatin gwal, sun masa ado, sun masa kwalliya.
Mm. Mm.
Amma annabzul haqiqi wal akhzul haqiqi da Allah ce khuzul kitaba bi quwwa, al akhzul haqiqi shine aiki, annabzul haqiqi shine rashin aiki.
Mm. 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 Mm.
So ko da alqur'ani ne yanzu kana ga gashi a hannunka, ka yi masa buƙatuwar gafaka ka rataye shi, amma baka karanta shi baka aiki da shi, to fa nabazuhu wara a zuhuri.
Subhanallah.
Yace sannan kalman wara'a da aka ce shi ma yana nufin da a ce gaba suka jefa da sun tarar da shi, da dama suka jefa da sun gan
Za su iya shiga ɗauka.
Da sun gan shi.
shi ko hagu, amma za ka ce wara a zuhuri.
Sun tafi sun bar shi kenan, sun sallama.
Eh.
To sannan a nan ma akwai maganar adawa wani lokacin.
Mm.
Akwai adawa mara tushe mara ma'ana. Yanzu kamar adawar da aka yi mala'ika Jibril, ai ba ta da tushe, ba ta da ma'ana.
Ba san me yayi ba.
To a cikin ma yanzu ɗabi'a ta yau da kullum akwai rigima da take faruwa wacce mara ma'ana, sai ka rasa me dalilinta.
Eh.
Babu dalilinta amma sai aka yi.
Ba dalilin.
Kuma an ce wannan daman yana daga cikin ɗabi'ar ɗan adam, wani lokacin yakan ƙirƙiri adawa mara ma'ana. Shi ma an ka tambaye shi kace da shi wai me yasa kake wannan rigimar,
Ya subhanallah. Me dalili?
Eh, shi ba bai san dalili.
shi ma bai san dalili.
Subhanallah.
Shi wanda ake adawa da shi an tambaye shi me yasa ake adawa da kai, ba zai iya ganewa ba. Ƙarshen ta
Haka mai da ya ce qatil da maqtul alkiyama ta kusa tashi, za a zo a ce la yadril qatil fi
Lema kuta.
Tal makutila.
maqatal walal maqtul fi maqutil.
Mm.
To kamar haka ne. Saboda haka zaka ga abubuwan da suke sawa galibi na farko tukuna ko dai jahilci, ko kuma nisa da karantarwa ta addini, ko kuma ana cikin karantarwar addinin amma an take ta, kamar yanzu
Mm.
An take ta.
Yahudawa.
Mm.
Kaga duk abin da za a yi musu bayani game da mala'ika Jibril ai sun sani.
Mun sani.
Sun sani.
Tunda mala'ika Jibril nan shine mala'ikan da ya zo wa Annabi Musa.
Sosai kuwa.
Kuma kafin Annabi Musa ma akwai annabawan Banu Isra'il wanda ai suna da cewar Annabi Ibrahim nasu ne.
Mm. Haka ne.
Shi ma wani mala'ikan ne yake zuwa masa? Mala'ika Jibril ne. Amma lokaci guda saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto suka ƙirƙiri wata rigima wacce take mara ma'ana mara dalili.
Jibril ne. Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah.
Sannan a maganar mala'iku ɗin nan akwai wani abu da yawa da ake faɗa, ana cewa akwai ruhani, akwai kuma mala'ika. To wannan ma gaskiya yana da buƙatar a ɗan gyara tunanin mutane.
Gyara tunanin mutum.
Domin in ka ce ruhani, to mai rai ne, ko kuma ma in kana magana yau, ko kuma
Mai rai kenan. Ko ɓera ma za a yi kiransa tunda yana da rai.
Kana irin magana zuci.
kana nufin wani abu wanda yake da alaƙa da zuci ko na zuci.
Zuciya. Mm. Mm.
To in ana son a yi tsubbu ko ana son a yi bokanci, kuma aka ga wani mutum kamar hankalinsa ba zai kama da bokanci ba, sai a ce ai mu ba da aljanu muke mu'amala ba,
Mm. Da rauhani.
Da ruhanai ne, mai ruhanai.
muna mu'amala ne da rauhanai.
Eh.
Saboda haka sai a je a haɗa ka da aljanu, a sada ka da su da sunan rauhanai.
Da sunan ruhanai.
Saboda haka mu fahimci cewar mala'ika sunansa mala'ika, aljani kuma sunansa aljani.
Ko iskokai.
Aljani.
Babu wani mala'ika da za a ce yawwa
Sannan mala'ika baya sarrafuwa, ba wanda ya isa ya haɗa kai da mala'ika ya wani abu.
ya wani abu.
Sai dai a haɗa kai da aljanu. Dama aljanu da mutane su ne istamta'a ba'dhum ba'da.
Suna da alaƙa bi ba.
Mm.
Amma mala'iku kaga su ai aikin Allah suke yi, ba kuma wani umarni da suke karɓa ba na Allah ba.
Umarni kaɗai suke.
Mm.
Kuma kowanne daga cikin mala'ikun nan akwai matsayinsu.
Mm.
Yanzu maganar zuwan mala'iku ma duk yawan nasu da suke da shi na mala'ikun Allah, wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa.
Lahu.
Mm.
Mm.
Ai Allah ne ba mu labarin mala'ika wane na turo shi, mala'ika wane ma na turo shi, amma ragowar fa sai wanda suka zo a cikin hadisi da aka yi maganar mala'iku wanda ake cewa inna lillahi mala'ikatan sayyahina,
Mhm. Babu.
Mm.
Mm.
ko da ake aka yi maganar safaratul kiramil
Mm.
Mm.
barara, da irin waɗannan mala'ikun duk da
Mm.
Kiraman katibin.
aka kiraman katibin wanda Allah duk shi ya ba da labarin su. Saboda haka su kuma mala'iku Ba a wata ƙulla wata alaƙa da su da za a ce wane ina da alaƙa da mala'ika wane. In banda abin da ya tabbata na sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin sahabbai suka ce in muna tare da kai sai mu je mu daban, in mun koma cikin iyalinmu kuma aka ci gaba da 'yan wasa da raha sai mu ga kamar mun canja.
Na faka Hanzalatu ba.
Sai ce to da kuna zama kamar yadda kuke a gabana har ko bayan kun tashi ma, to da mala'iku sun dinga musafaha da ku. Kaga ai ba su yi musafaha da su ba.
Ko irin Imran bin Hussein da yana karanta Alkur'ani ya ga girgije yana saukowa.
Girgije ya sauko. Yawwa.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ka tsi haƙuri ka ci gaba da karatun nan, da mala'iku ne za su zo su. Shi yasa ake sa cikin sahabban da ake cewa yana ganin mala'iku.
Ganin mala'iku.
To wannan
Sannan ko mala'ika ba zuwa a mummunar sura. Dan an ce daga cikin sirrin da yasa Jibril yake zuwa a cikin sifar Dihiyatul Kalbi saboda kyakkyawan mutum ne.
Kyawawa ne.
So ba za ga wani abu ko a zana wani abu da katon kai ko da wasu kahunhuna a ce ba
sai ya mala'ika ne.
Mala'ika ne.
mummuna, ko da mala'ikan wuta da ake cewa shine kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ba shi da kyan gani. Shi ma saboda ya dace da aikin da aka sa shi ne.
Sosai.
Yasa aka yi masa mummunar sifa domin ya dace da. Sannan za ga wasu suna yin izgili ga mala'iku sai su ce wani yayi kaza kamar mala'ika. Wasu ma sukan yi wannan cewa ya kamata a kiyaye muzanta mala'iku, wanda har a cikin aƙawal waɗanda ke jawo ridda wasu kan sa cuso kan mala'iku.
Haka ne. Haka ne. Wataƙila ina ganin kamar mun ce waɗannan ayoyi
Amma wajen ka annahum la ya'lamun malam, bayanin da kai da wanda malam ya cewa ka annahum la ya'lamun, ka kamar tashbihi ne.
kamar kamar ka ce ba su alhalin suna sana.
Eh, yawwa, a halin suna sane. To kaga a nan ya nuna mana wato darajar ilimi shine aiki da shi.
Sosai.
Kamar yadda Imam Ibn Qayyim yake cewa wato aiki yana kiran ilimi. Idan ya amsa
In ba haka ba sai ya tafiyarsa.
shikenan, baka ba sai ya tafi ya bashi. Sannan kuma suna cewa ƙimar ilimi shine ai aiki da shi.
Aiki da shi.
Sannan wanda ya sani ya take sani, azabarsa ta fi ta wanda bai sani ba.
Bai sani ba.
Kamar da ya zo a hadisi cewa za a jefa wani mutum a cikin wuta. Idan an jefa shi a wuta sai a fasa cikinsa, sai a jawo hanjinsa, sai a yi sarƙa